Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, wato barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya isa birnin New York halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya. An yi sasanci tsakanin 'yan bindiga da al'ummar gari a ƙananan hukumomin Sabuwa da Ɗandume ta jihar Katsina. Hukumar kula da yanayi a Najeriya ta yi hasashen samun ruwan sama da hadari tsawon kwanaki 3 a faɗin Najeriya. Yayin da wani ɗan majalisa daga jihar Filato ya nuna rashin goyon bayan kafa 'yan sandan jihohi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin 29 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 22 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Sanata Kashim Shettima ya isa birnin New York domin halartar zaman taro na 80 na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda zai gudana daga yau Litinin zuwa 28 ga watan Satumba da muke ciki. Mutane sun tarbe shi a filin sauka da tashin jiragen sama na John F. Kennedy inda ya sauka, wato inda ya samu rakiyar ministoci da manyan jami'an gwamnatin tarayya, ciki har da ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Tuggar da ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar. Kashim Shettima, wanda yake wakiltar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, zai gabatar da jawabi a madadin Najeriya a taron, tare da halartar muhawara daban-daban da manyan shugabanni da kuma wasu taruka a gefen taron majalisar. Haka kuma zai sanar da sabbin ƙudurin Najeriya na rage ɗumamar yanayi ƙarƙashin yarjejeniyar Paris, tare da shiga tattaunawa kan samar da gidaje masu arha da rahusa, tsaro da zaman lafiya a ƙasar da kuma wasu muhimman yarjejeniya tsakanin ƙasashe. Ministan harkokin waje Yusuf Tuggar ya bayyana cewar Najeriya na ɗaukar nauyin jagorancin ƙoƙarin kafa dokar Majalisar Ɗinkin Duniya kan haraji, tare da matsa lamba kan batun sake fasalin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin baiwa Afirka aƙalla kujeru biyu na dindindin. A cewarsa, wannan zai tabbatar da cewar muryar Afirka da wato ta karaɗe duniya, yayin da Najeriya kuma ke amfani da damar wajen jawo hannun jari a ɓangarorin ma'adanai, noma, fasaha da sassan wato da sauran manyan sassa na tattalin arziki. Ɗan majalisa daga jihar Filato Yusuf Gagdi ya yi watsi da buƙatar baiwa jihohi damar ƙirƙirar 'yan sandansu. Yusuf Gagdi dai da ke wakiltar Pankshin Kanke Kanam a zauren majalisar wakilai ta tarayya ya bayyana haka jiya Lahadi a lokacin da ya kai ziyara wasu yankuna a ƙaramar hukumar Kanam a jihar. Rahotanni dai sun bayyana cewar an samu ƙaruwar hare-hare a yankunan Garga, Kukawa, Kyaram, Kyambau, Dungur da Shuwaka. Daga cikin matsalar tsaron da aka fi fuskanta a yankin har da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Gagdi ya ce ƙirƙirar 'yan sandan jihohi ba zai magance matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya ba. Ya ce ya fi kyautuwa a ƙara ware wasu kuɗaɗe domin samar da kayan aiki ga jami'an tsaro da ake da su, ba mayar da hankali domin ƙirƙirar wasu ba. Sannan ya zargi wasu gwamnoni da yunƙurin amfani da damar domin amfanin buƙatar kansu ta siyasa maimakon yaƙi da matsalar tsaro da ake fama. Ya ce ko a majalisa sai da ya faɗi haka ba tare da tsoro ba.
Maimakon haka, ya ce ya fi dacewa a ƙarfafawa jami'an tsaro da ake da su gwiwa ta hanyar samar musu da kayan yaƙi yadda za su kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Idan za a iya tunawa dai, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana goyon bayan samar da ‘yan sandan jihohi, musamman yadda matsalar tsaro ta ta'azzara a kwanakin baya. Hukumar kula da yanayi a Najeriya NiMet ta yi hasashen samun hadari da kuma ruwan sama mai yawa tsawon kwanaki 3 a sassa daban-daban na Najeriya. A wata sanarwa da ta fitar a jiya Lahadi a Abuja, ta ce za a fara fuskantar yanayin daga yau Litinin zuwa ranar Laraba. A cewar sanarwar, za a samu walƙiya da tsawa a jihohin Adamawa da Taraba a farkon safiyar yau Litinin, yayin da daga bisani wato a jihohin Kaduna, Gombe, Kebbi, Zamfara, Adamawa, Bauchi da kudancin Borno da Taraba za a sami hadari da kuma walƙiya har ma da ruwan sama a yammacin yau. A yankin tsakiya, wato a yankin arewa ta tsakiya kuwa, kamar jihohin Nasarawa, Niger da birnin tarayya Abuja, a safiyar yau ana sa ran samun ruwan sama da hadari har ma da tsawa. Sanarwar ta ƙara da cewa a jihohin Ebonyi, Abia, Imo, Lagos, Delta, Bayelsa, Rivers, Cross River da Akwa Ibom, a safiyar yau ana sa ran samun ruwan sama da tsawa. Hukumar dai ta yi gargaɗi ga mutane da su dinga kaucewa raɓar dukkanin wani dogayen gine-gine ko wani abu da iska ka iya kada shi a yayin da ake ruwan sama. Sanarwar ta ce za a samu ruwan sama a jihohin Kano, Gombe, Katsina, Sokoto, Kebbi, Bauchi, Adamawa, Zamfara da Taraba, har ma da wasu sassan Kaduna a yammacin yau Litinin. Masu kallo da sauraro, labaran ranan kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajarku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. An samu yin sasanci tsakanin ‘yan bindiga da al'ummar gari a ƙananan hukumomi biyu na jihar Katsina. Al'ummar ƙananan hukumomin Ɗandume da Sabuwa sun yi wata tattaunawa tare da ‘yan bindiga domin samar da sasanci yadda za a samu tsagaitar hare-hare da garkuwa da mutane a sassan ƙananan hukumomin. Wannan na zuwa ne bayan da aka yi wani sasanci da ‘yan bindiga a ƙaramar hukumar Faskari a jihar a kwanakin baya. An yi zaman sasancin ne a Kabalawa da ke Dungun Mu'azu, ƙauyen da ke iyaka tsakanin ƙananan hukumomin biyu.
Shugaban ƙananan wato ƙaramar hukumar Sabuwar Sagir Tanumi da shugaban ƙaramar hukumar Ɗandume Bashir Gyazama na daga cikin waɗanda aka yi zaman da su. An yi zaman ne wanda aka shafe sa'o'i da dama a ranar Asabar wanda ‘yan bindigar suka amince da tsagaita wuta tare da kai hare-hare. Shugaban da ya jagoranci shiga tsakani Dr. Salisu Ladan ya ce an yi hakan ne domin samar da daidaito tsakanin Fulani da Hausawa domin kawo ƙarshen kashe-kashe da garkuwa da mutane da sauran tashe-tashen hankula a tsakanin ƙananan hukumomin. Idan za a iya tunawa dai, a kwanakin baya aka yi sasanci tsakanin ‘yan bindiga da al'ummar Faskari a jihar Katsina, wanda har ta kai sun saki wasu mutane da ke hannunsu. Gwamnan jihar Katsina kuwa Umar Dikko Radda ya ce an samu raguwar kai hare-hare da aikata ta'addanci sanadin sasanci da ake samu tsakanin al'umma da ‘yan bindiga. A dai jihar Katsinan, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin ƙara yawan jami'an tsaro da nufin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta. Daga cikin kayan da ya sha alwashin ƙarawa har da kayan yaƙi da jirage marasa matuƙai domin kai hare-hare maɓoyar ‘yan bindiga a dazukan jihar. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ne ya tabbatar da haka yayin wata ganawa da aka yi da shi. Gwamnan ya jagoranci tawagar dattawa a jihar Katsina zuwa fadar shugaban ƙasa bayan wasu hare-hare da aka kai a kwanakin baya wanda ya yi silar mutuwar mutane da dama. A cewar sa, shugaban ƙasar ya sha alwashin bayar da umarnin ƙara kayan yaƙi kamar jirage marasa matuƙi, jami'an soji da kayan yaƙi domin kawo ƙarshen ‘yan bindiga a jihar. Sannan ya ce jami'an za su sauya salon yaƙi da ‘yan bindiga a jihar domin samun nasara a kai. Haka kuma shugaban zai dinga karɓar bayanai akai-akai kan sha'anin tsaro a jihar Katsina domin duba irin nasarar da ake samu. Sai dai ya ce a yanzu hare-haren sun ragu yayin da ake samun kisan mutane ɗaya, biyu zuwa uku wanda ake ɗaukar lokaci ba a kai hari ba, saɓanin baya da ake kashe mutane daban-daban masu yawa a hare-hare da ake kaiwa akai-akai. Gwamnan ya ce sauƙin da aka samu a wasu sassan jihar na samun wato an samu ne bayan wato sulhu da ake yi tsakanin ‘yan bindiga da al'ummar gari wanda ya sa suke samun sauƙi na wani lokaci. Rundunar ‘yan sanda a Najeriya ta tabbatar da kama mutane shida bayan da ake zargi sun kai hari na kwanton ɓauna tare da hallaka jami'an ‘yan sanda uku, inda aka nemi bakwai aka rasa. Mai magana da yawun ‘yan sandan Najeriya Benjamin Hundeyin ne ya bayyana haka. A cewar sanarwar, lamarin ya faru a ranar Juma'a a yankin Agu da ke tsakanin ƙananan hukumomin Katsina Ala da Ukum a jihar Benue. A wata sanarwa da mai magana da yawun ‘yan sandan ya sanya wa hannu jiya Lahadi, ya ce suna zargin makiyaya da wasu ‘yan bindiga ne suka kai wa jami'an nasu harin. Sai dai zuwa yanzu an kama mutane shida yayin da suke ci gaba da bincike domin gano sauran da ake zargi. Kwamishinan ‘yan sanda a jihar tuni ya bayar da umarni tare da jagorantar farautar mutanen da ake zargi kan kai harin. Yayin da babban sufeton ‘yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarni na ƙara yawan jami'an tsaro a jihar domin ganin an kama waɗanda ake zargi. Zuwa yanzu dai waɗanda aka kama suna tsare a hannun jami'an ‘yan sanda yayin da ake ci gaba da bincike a kansu. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon abokanan aiki Ummu Salama Murtala Muhammad Amina Abdulrahman.